To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri na dan tsaikon da aka samu, wannan kuma ya biyo bayan wato wata na'ura da muka duba. Kun san injuna da kuma na'urori ta ko ta ina, to da fatan za a gafarce mu. Kamar yadda na bayyana muku tun farkon shirin cewar a yau mun karɓi bakoncin Honorable Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa kuma mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum, musamman ma abin da ya shafi siyasa. Honorable, barka da shigowa.
Barkamu, Abdul Fatah.
To alhamdulillahi, bari mu kalli wasu muhimman batutuwa, amma maudu'in namu shine za mu farkata akalar mu ne akan abin da ya shafi waɗannan naɗe-naɗen ministoci da aka yi da kuma wato irin ofishoshin da aka rarraba musu shi, wanda da yawa a daren kafin a zo a rantsar ɗin an samu canje-canje na wuraren ayyuka daga wannan ma'aikata zuwa wannan ma'aikata, wanda wasu suna zargin cewar masu uwa gindin murhu ne suka koka ganin cewar irin gudunmawar da suka bayar watakila na kuɗi, ko kuma suna ganin cewar akwai nasu a gaba, suna ganin cewar ya kamata a ɗauko wani a tura shi wani kuma a mai da shi waje kaza. Idan ka kalli waɗannan ministoci ka kuma kalli ma'aikatunsu, shin za a iya kwatanta irin aikin da ita wannan jam'iyya ta APC ƙarƙashin jagorancin shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu za su iya canza fasalin Najeriya?
To, akwai abubuwan duba da yawa a game da al'amuran nasu da kuma yadda suka gudanar da tsare-tsaren ba da mukaman nasu na ministoci. Kasan mu a kullum har yanzu ba mu yadda da ita ba gwamnatin, kuma har Yawa, so har yanzu akan haramtacciya take a gare mu, saboda haka ba za mu yadda cewa ma akwai abin da za su iya zuwa su taɓuka ba, sakamakon ma kuma ga abin da suka yi na ba da ministocin, ga yadda suka wawwatsa su, sun kwashe duka wajensu ministoci da ake ganin inda akwai amfano sosai ga ƙasa, sun mayar wa kansu, kamar yadda wayansu ke faɗa, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka.
Ita gwamnatin? Da Honorable, menene ma'anar wannan magana da kai masu kallon su ji ka ce tsuntsu da ya ja ruwa shi ruwa kan daga su, shi shugaban kasa ko kuma 'yan kasa kake magana?
Yan ƙasan gaba ɗaya, especially yan arewacin Najeriya. Mun gaya muku, mun gaya musu jiya ba yau ba, kullum faɗa muke yi, a kullum ana mana kallon cewa mu ba mu san mai muke yi ba, kuma ba ka haɗa taɓa haɗa tafiyar mu da tafiyar su. So gashi nan su sun gani a ƙwaryan tuwonsu, gashi nan sai kuka suke ta yi. An yaudare su, ba a musu daidai ba, wasu ma barin ƙasan suka yi, suka ce wai su an haɗa baki an cutar da su, da irin wayannan ga sunan. Kuma bayan mun riga mun hanga musu, mun gaya musu shi wannan Asiwajun da suke gani dama ajanda ce gare shi, zai zo ya executing din ajanda a kan mu yan arewa. Kada ku bari, kada ku bari, amma su saboda abun duniya, kuɗi ya rufe musu ido. Ko take ban ga laifin shi Asiwaju ba, tunda shi ƙuri'arsa da ya ba da, sadda aka yi ciniki da kowane gwamna ya irga musu kuɗi, ya cike musu, suka karɓa kafin ya yi abin nan ɗinsu. So kaga.
To a Honorable, kafin mu zo ga ɓangaren su 'yan Najeriya da kuma abin da suka zaba, wanda ya ƙini su ne akan haka suka gani cewar watakila saboda irin halin da suka tsinci kansu a wancan lokacin, suna ganin kuma idan mutumin da yake wato mutumin da ya fada rami, idan ka bashi takobi kowane iri ne zai iya kamawa don dai ka tsamo shi a cikin wannan. Mu kalli ma'aikatar wato a abin shafi ma'aikatar a wato tsaro. Idan muka ɗauki waɗannan ma'aikatar tsaro, sannan kuma muka dubi irin taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda wannan ma'aikata ɗin take sarrafa yanayi na tsaron ƙasa, da kuma irin yanayin yadda ƙasan ta tsinci kansa shekaru 13 na yaƙin Boko Haram, da kuma abin da ya shafi masu 'yan fashin daji da masu sata garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, da 'yan bindiga daga kudancin ƙasar nan, kawai ana zaune kawai a ji ana taɓarin wuta a 'yar kan mai uwa jawabi. Idan ka dubi a tsohon gwamnan jihar Jigawa, wanda yake shine babban minista na harkar tsaro, wanda tsohon gwamnan jihar Jigawa kowa ya sani a ƙasar nan cewa sanannen ɗan kasuwa ne kuma gogagge a fannin sha'anin abin shafi kasuwanci, wanda kuma daga baya zai shiga harkar siyasa, wanda Allah ya bashi nasara har ya gwamna shekara 8. Idan ka kalli Badaru Abubakar, ka tsallaka kuma ka ɗauki ƙaramin minista na shi harkan tsaro, wato Bello Matawalle na jihar Zamfara, wanda duk wanda yake karanta jaridu a ƙasar da wajen Najeriya, yake kallon talabijin, yake kuma sauraron rediyo, ya san cewar lalle Zamfara ta zama wata tarkon mutuwa ne a wancan lokaci, inda an jiyo shi wato a Bello Matawalle yana magana cewa akwai ran da aka yi kwana 100 a jihar Zamfara ba tare da an taɓa kowane Bazamfare ba a cikin jihar Zamfara. Wannan yana nuna cewar watakila yabon kansa yake da kuma gogewar da yake da shi, wanda yake cewa ba za su ba mara kunya ba. Ɗauki a Badaru Abubakar da shi kuma Bello Matawalle, shin ya kake ganin fannin tsaro za a iya samun ci gaba ko kuma akasin haka a Najeriya?
To ai kaman ka wai kana da gida ne, ka ɗauko mage ka kafa ajiye ta bakin gate, wai ita za ta maka gadi. To shi ne abin da ya faru a gwamnatin nan. Ta ya mage da kare za ka haɗa su? Wai mage ce za ta tare ɓarawo kada ya shigo gida.
To lalle dai kan da kamar wuya.
A to, in banda rashin tunani da rashin sanin mulki da rashin sanin menene ma ake kira da defense ko kuma harkan tsaro gabaki ɗaya, menene ake nufi da wannan, ta ya za ka ɗauko gwamnan da ya gagara riƙe jiharsa a matsayin yana chief security, ya kasa ba da tsaro a jiharsa, ka ɗauko shi kuma ka ba shi tsaron ƙasa Najeriya? Ana iya akwai jahilci a tafiyan nan. Ta ya za ka yi ka ɗauko? Ni kullum ina ƙalubalanta, wai sai ku ce wai mutum wai shahararren ɗan kasuwa. To ka gaya min, in shahararren ɗan kasuwa ne, ya an ba shi dama ya yi mulkin, ya yi gwamna shekara 8. Wani abu ne da 'yan Jigawa suka amfana da shi na kasuwanci da ya kawo da shi na ci gaba? Ai akwai hauka. Kana ɗan kasuwa, an san ka gogaggen ɗan kasuwa ne, aka ce ai in Allah ya baka dama ka an jiha, sai ka zama da jihan nan ɗaya daga cikin jihohi wanda ake ji da su a harkar kasuwanci, ka bunƙasa ta. Shine abin da kake yi, ashe yana da fa'ida, gashi ka nuna wa al'umma cewa ƙasar ka ta amfana. Babu wannan. An zo an baka ministan tsaro. Kaman ka biyo armed robbers ne za su shiga gida, sai ka ko kuma armed robbers sun zo gidanka za su yi abin nan, sai su tadda mage bakin ƙofar gida, wai ita ce mai gadi, ka kulle ka ajiye ta. Kaga ko kallon mage ma ba su yi ba, wani kuma dai bol da ita ne kawai ya wuce wasa.
Wuce abunsa.
So akwai rashin tunani, akwai rashin fasaha, akwai rashin sanin menene ma mulkin. Shi ya kawo nan mukamin da aka ba mutane. Eh, an san demokradiyya ake. Demokradiyya ba wai dole sai soja ba zai riƙe wannan wajen, amma in kana neman tsaro na cikin gida, farko wanda za ka janyo kusa da kai shine ɗan sanda. Da tsohon IG ya ɗauko ko waɗansu tsofaffin AIG ya ɗauko ya ba su wannan wajen, to babu tantama za su yi aikin da ya kamata.
Na'am. Amma wannan baka tunanin cewa tunda wannan matsala ta fi kyamari a yankin arewacin ƙasar nan, watakila shi yasa aka zakulo waɗannan mutane daga arewacin ƙasar, kuma musamman kamar Bello Matawalle, watakila akwai wasu irin abubuwa da yake da su na sanayya, wanda ya san abubuwa da suke ta faruwa musamman a jihar ta Zamfara. Watakila yana da ya samu wata dama a matsayinsa na wane, kamar yanzu yanda ya samu dama, watakila da zai iya taka rawar fiye da wanda ya taka a lokacin da yake gwamna.
Akwai daman da ta wuce da kake chief security na jihar ka?
To.
Ai babu damar da ta wuce wannan. Ko shugaban ƙasa bai da ta cewa a jihar nan sai abin da Matawalle ya faɗa, sai abin da Matawalle ya yanke a jami'an tsaro. Shi yasa yake governor, yake chief security officer na jihar nan. Bai iya aiwatar da abu ba sai yanzu ne da yake bayan fage shine zai iya. Ta yaya?
Ai ba abu ma mai wanda ƙwaƙwalwa za ta kalla ta fahimta ba ne ba.
Na'am, to a honorable, mu kalli a wato babban birnin tarayya Abuja. Daga ran da aka ce an ayyana shi tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike a matsayin wato a ministan birnin tarayya Abuja, da yawa 'yan Abuja cikin su ya ɗori ruwa, wasu ma wato hantar su ta kaɗa ganin cewar irin ababen da wato an san mutum ne wanda yake da fushi, mutum ne wanda yake da zafi, yake da tsauri, sai ana ganin cewar kamar zai iya tsanantawa, wanda wasu 'yan arewacin ƙasar nan sun yi ta rubuce-rubuce dangane da baiwa shi wato a shi gwamnan jihar Rivers, wato tsohon gwamnan jihar Rivers, wannan mukami din, kasancewarsa ba daga wannan yanki ya fito ba, watakila bai zai iya sanin matsalolin wannan yanki ba. Amma mun je shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana yi musu gargaɗi cewar an ba su wannan shugabanci ne da wannan mukami na cewar ba wai don ya wakilci kabilarsa ko kuma addininsa ko kuma yankinsa ba, wannan abu ne wanda zai yi wa ƙasa Najeriya. Shin ya kalli abin kai, ta wace fuska ka kalli naɗin shi a tsohon gwamnan Rivers a matsayin ministan birnin tarayya Abuja, wanda kuma daga jam'iyyar ka yake?
Na farko tukunna, har yanzu ni ba na ɗaukan shi a cikin 'yan jam'iyya na.
To amma kuma hayo bai furta daga bakinsa cewa ya bar jam'iyyar ka ba.
Eh, ba na kallon shi daga bai furta ba, amma a zuciyarsa kowa ya san ya furta.
Na'am, kun kore shi kenan?
A to ya ma kore kansa tun farko, ya sani ai. So saboda dai ya san cewa su jam'iyyar APC watakila ba su anshe shi ba. Shi yasa ya makale ya tsaya a wajen yana abin nan. In ka duba zuwan Wike, ta ɓangare biyu za ka duba shi. Na farko, mahaukacin kare ne mai haushi. Na biyu kuma, wata jiƙaƙƙiyar mage ce gefe ɗaya. So in ka duba, haushi yake yi, haushin nan kuma da ba zai kai shi ko ina ba. Na farko tukuna, Abuja ba Rivers ba ne ba. Abuja capital ce ta ƙasa. Akwai dokokin da suke shirye a cikin Abuja. In yana ganin Rivers ya take dokan da ya take, ya yi abin da ya ga ya yi, to dole Abuja ba zai iya mata haka ba. Bai yiwuwa ka zo akwai mutum na da wajensa, yana da takaddunsa, yana da komai nashi, ka zo ka ce ka rusa mai ba. Dole sai ka bi ka'idoji. In wancan bai ka'idojin nasa bai gama haɗa sharuɗan nasa ba na wannan ka'idojin, shine yake da dama. Wannan dai kawai yana gugan zana ne domin wani abin nan ɗin nasa da wani personal interest ɗinsa daban da yake so ya covering. Yan majalisun tarayya ai sun fara bashi abin nan.
Fara tura masa gargaɗi.
Yawwa, tura mai gargaɗi cewa ya fa kiyaye kalaman da yake faɗan nan da yake ƙoƙarin cewa zai yi. Akwai inda in ya taɓa shi ma zai taɓa kansa.
To fa.
Kuma dole ya kiyaye. Don kana minista ai ba gwamna ba ne ba kai. Akwai abubuwan da baka isa ka yi su ba. Dole sai ka bi doka.
Na'am. Baya ga wada mu kalli kalaman wato tsohon sanata ta wato Kaduna wanda ya wakilci Kaduna ta Tsakiya, wato a Comrade Shehu Sani, wanda an jiyo yana ta magana, yana ba da wato shawari ne yake bayarwa ga ɗan takararku na shugabancin ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, na cewar dama ya janye wannan ƙara da ya shigar kan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa, da sai a zauna lafiya. Menene fahimtar ka dangane da wannan kalam?
Eto, wannan shi kuma ya faɗi nashi ne ba asin. Bai yiwuwa mutum bai ce maka ka kawo ba, ba gayyatan ka yi ba, ka kawo kuɗinka a je kotun nan ba, ko kuma ba wai kai kake kai ƙarar nan ba. Wannan tsakanin fati ne da fati. Shi ma mai girma Wazirin Adamawa ba wai shi ne ya kai ƙaran ba, fati ne ta kai ƙara, tana ƙalubalantar zaɓen da aka yi. Shi yasa abin da yake faruwa kenan. Kuma daman ƙa'ida ne, bai yiwuwa wai kai don kai ɗan takara ne an maka ba daidai ba, kuma fatinka tana ganin an yi maka ba daidai ba, ta cire hannu ta zauna haka nan.
Dole sai ta bi ba'asin abin har inda ya kai. In ya kai inda aka kai, in sun bashi to, in ma ba su bashi ba, an da yi. Wannan tsakanin fati da fati ne, ba tsakanin shi Waziri ba ne ba da Asiwaju ba. Yauwa, tsakanin PDP da APC ne ake shari'a a kotu.
Don haka ba ruwansa.
So saboda haka Waziri ma bai da ƙarfin da zai ce ya janye, sai inda kotu ta kai.
Na'am, to in kuma wannan shawari wata jam'iyyar PDP kuma yake ba fa?
Yauwa. A to, in jam'iyyar PDP yake bawa, ita kuma jam'iyya ita kuma take da dokokin da zai kamata ta sani, eh, ya kamata mu janye ko bai kamata ba. Yawwa, ita za ta duba ta gani, kuma ban gama hurumin janye karan ba. Da saboda me zai janye, za a janye. A bari a kai ga gaci, mu tabbatar da mu ga judiciary suna aikin ko ba sa yi.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am, akwai wasu raɗe-raɗin da ake na cewar wato an samu wata ganawar sirri tsakanin wato jam'iyyu guda uku, jam'iyyar PDP da kuma Labour Party, a wato tsakanin da Atiku Abubakar da kuma shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da kuma wato shi Peter Obi, domin wato samar da jam'iyya guda ɗaya.
Yawa.
Wanda ita jam'iyyar Labour ma tuni ta fara ƙaryata waɗannan ƙarairayi, wanda tana ganin cewa watakila shaci faɗi ce, amma kuma akwai bire kama da mutum. Shin idan har haka ta ya tabbata cewa za su iya haɗuwa su yi jam'iyya guda ɗaya, menene ra'ayinka kai?
Eto, daman ai kuskuren da suka yi tun farko, su wayannan guda biyun da Labour da NNPP, Kwankwason da shi Peter Obi, kurakuran da suka yi, sun bi shawarwarin wayansu wayanda ba su da aƙida, ba su da alƙibla, ba su da sanin me ya kamata,
Na'am. Na'am.
sai abin da zuciyarsu ta raya musu. Daman shawarwarinsu suka ji bi, shi yasa suka ware, suka bi, suka koma gefe. Su suna ganin sun girma, sun kai ga za su iya yi.
Na'am.
Kuma su kansu sun san cewa ba za su iya ba.
To ba za su iya me ba?
Ba su iya kawo kujeran. Cikin sunan duka babu wanda zai iya kawo kujeran.
Na'am.
So shi yasa da suka hanga, suka hango, suka gane cewa shi Wazirin dai shi ne, babu wanda zai iya sustaining din abin da ya yi sustaining kuma ya zauna lafiya.
Na'am.
Dole su dawo ƙarƙashinsa. Yanzu ba ga wata ba a jiya nake gani ba, su yan NNPP sun jefa shi Rabiu Kwankwason kotu ba, akan yawa suna zargin sa akan cewa ya yi almundahana da abubuwa, akan cewa ya je ya ansa a hannun APC akan ya yaudare su.
Lallai sun bisa zargin maƙarƙashiya. To subhana.
Wanda kuma daman tun farko mun faɗa a nan.
An dai kira shi maƙarƙashiya ne, amma ba a iya Na'am.
A'a. Ai sun yi bayani, in ka karanta abin nan ɗin, akwai abubuwan da suka lissafa.
Eh. Na'am. Hada wannan kuma a ciki.
Yawa.
To lalle, to sai dai wuce Allah ya sauka. Mu kalli ministar wato jinƙai, wato sabuwar minista, inda ta yi alkawarin cewar za ta tsamo 'yan Najeriya miliyan 140, za ta raba su da talauci a nan Najeriya.
Amin.
Idan muka kalli wato wanda ta gabace ta, Sadiya Umar Faruk, da irin abubuwan tsare-tsare da ta kawo Najeriya da kuma irin kuɗaɗen da aka rinka fitarwa a wannan ma'aikata, ya kake kallon wannan wato furuci nata na cewar ita ta ware mutum, za ta fitar da mutum miliyan 140 daga cikin kangin talauci? A iya cewa wani fata za a yi mata?
Sai mu mata fatan alheri. Abin alfahari ne a ce za a iya fitar da mutane kaza. Amma faɗan a baki ba cikawa ba ne ba.
Na'am.
Ba yau muka fara gani ba. Sukan faɗa, ba su da basiran da sanin hikimomin da ake aiwatarwa.
Na'am.
So din daga farawan mulkin Buhari na farko 2015 har zuwa da 23 nan, me aka tsinana?
Sha biyar.
Babu. Har suka tafi.
To.
So wannan faɗa ne, shashi faɗi ne kawai a baki. Ta wani hanyoyi ya za ta yi, mutum nawa? Ai in za ka yi irin wannan, kana ba da taswirar yadda za ka yi ne.
Na'am.
Jiha kaza ga abin da zan musu, ka san abin da problem ɗinsu, ka san menene suke buƙata, ka san menene ko ce jiha da abin da take buƙata.
Take da buƙata.
Ba wai kawai ko ka ba da kuɗi ba ne ba ko kuma aikin ne kaɗai ba. Kowace jiha ga yadda zan yi mata. Kamfanoni ne za ta gina ko kuɗi ne za ta sake ansa ta ce za ta rarraba wa mutane? Nawa ne za ta raba wa mutane da za ta cire su daga ƙangin talauci?
To.
Eh. Duk abin da za ta ba da bai wuce da a zo a sake rarraba wa mutane 20,000 20,000, 10,000 10,000, a ce ana bayarwa kaman menene ake menene ake ce
Wataƙila a iya Conditional cash transfer, su trader money, su shi wannan ga suna na empower.
Eh, bai wuce irin wannan ne. Kuma duk wannan policy shirme ne, banzan policy ne mara amfani. Bai yiwuwa ka zo kana da jefa wa mutane kuɗi a account, kuma abin hanyar sata ne da suke yi. Wannan hanyar ita ce babban hanyar crime na corruption yanzu da aka buɗe daga hawan Buhari zuwa yanzu. Yanzu kaga an kama abinan shugaban bankin Nirsal.
Nirsal.
Duk da akan menene?
Daga ofishinsa ne duk waɗannan kuɗaɗen.
Duk ba daga ofishinsa ne ake conditional cash transfer nan da abin ba. Biliyoyin da aka tura na dala a wannan ofishin aka ce a raba. Kullum na faɗa na ce irin wannan abin da ya kamata a yi focusing, jiha kaza agriculture take buƙata, a je a kawo investors na agriculture wanda za su duba su gani wane irin product na abin da ya kamata su noma, shinkafa ne, masara ne, dawa ne, sai a yi modernizing din shi, a zamar da shi na zamani, noma na zamani, a samu kamar hekta 1000 haka a share, a ce wannan wajen kuɗin nan da za a ware nan za a noma, za a yi noman rani, za a yi noman damuna, ko da yaushe noma ne. Wannan kada in ka ware wannan jiha ka ce ga nata, ga filin nan an ware waje kaza, abin da ya kamata a yi kenan. To shine ka tallafa mutane.
Na'am. Na'am. A honorable, tun da ka shigo da wannan lamari, mu kalli waɗannan kuɗaɗe naira biliyan 5 5 da aka wannan ɗin jihohi wanda za a babba su, wanda kuma tuni wasu suna ganin cewar a wasu jihohi ma ana ganin cewar naira 10,000 10,000 za a ƙara ma'aikata, wasu jihohi ma har sun fara ba su da kuma takaita musu kwanakin zuwa wajen aiki saboda wannan raɗaɗi na rage man fetur, wanda ƙungiyoyi da dama sun fito suna cewar ya kamata a ce wato a wannan gwamnatin a ce ta yi watsi da batun ba jihohin nan, me zai hana a mai da waɗannan kuɗaɗe? Ra'ayin wasu ne na 'yan Najeriya. Shin ya menene ra'ayinka dangane da ba waɗannan jihohi naira biliyan 5 5? Wasu suna ganin cewar kamar babu adalci a cikin wannan idan za a ce kowace jiha za a bata wannan kuɗi naira biliyan 5.
Ba rashin adalci kan da rashin hankali ya faru a wannan wajen. Gwamnatin da ta shuɗe ta yi irin wannan haukan. Mun ƙalubalanci wannan. Shi yasa na ce maka wannan is just like part of conditional cash transfer ne.
Na'am.
Wato a cirewa mutane raɗaɗi na abin da ke faruwa. Ka ba jiha, misali jiha ta Gombe, ka ba su biliyan 5.
5. Na'am.
Nawa ne biliyan 5? A batta kaga dai yar ƙaramar jiha ce.
Jiha mai ƙananan hukumomi 11.
Yawa, ba wani yawa gare mu ba. Amma biliyan 5 me za ta yi a cikin ƙwaryar Gombe? Ballanta na local government 11.
Na'am.
Me za ta yi? Wannan da ka ce ka ba wa gwamna gashi saka a aljihunka.
To.
Eh mana. To menene? Kawai gwamna saka a aljihunka gashi na baka. Shine. Saboda babu amfanin da za su yi. In har gaskiya ne su kuma gwamnonin wannan kuɗi an ba su, za an ce su raba mutane, sun tabbatar da kuɗin nan babu abin inda za su je musu, babu abin da za mu sai baƙin jini da zai ƙara musu.
Na'am.
Me zai hana ba za su mai da kuɗin ba su ce a'a, da a ba mu biliyan 5 gwana mu yi creating ɗin wani avenue na structuring ɗin wani waje, kamar yadda na yi magana agriculture nan, a ware wani waje hekta kaza noma ta za a yi, za mu wari mutane za a noma ta, za a yi kaza, a yi mana mu da a ba mu Abin nan ɗin aiki na zamani da za mu yi aiki a wajen.
Mm.
Ko kuma shi gwamnan ya je ya siyo ya ƙara, an baka biliyan 5 sai ka ƙara da wata biliyan 5 ko 10, sai kai wannan project ɗin. In ɓangaren kifi kake, kai ma sai ka killace, ka gyara wani waje, wajen noman kifi ne ka yi a jihar ka.
Na'am. Mm.
Kai kuma in noman kaji ne da sauransu sai ka yi.
Na'am. Mm.
Wato gwamnonin namun ne gaba ɗaya kamar ba su da ƙwaƙwalwan tunani, kamar ba sa fahimtan menene ake buƙata a jihar su, kamar ba su san inda jihar tasu ta fuskanta ba, ko kuma son zuciya ne da don ba sa son yaran da ba kowa ba su tashi ne, ko dalilin haka ne, ban sani ba.
Me yasa ka faɗi haka? Na'am. Mm.
Amma bai yiwuwa kana gwamna a ce baka da initiative na yadda za ka yi developing ɗin ƙasarka har ka saman wa mutanenka ayyukan yi a jiharka. A ce baka da shi.
Na'am.
Da an yi magana ka ce kana titi, da an yi magana kana fentin makaranta, da an yi magana kana fentin asibiti. Fenti aka kawo ka yi? An kawo ka ne domin ka gyara wa mutane rayuwansu,
Mm.
ka canza musu rayuwansu, su ji a jikinsu cewa suna samun canji na rayuwa. Ka dasa musu abubuwan da za su amfana, ko bayan baka nan za su zo su za a rinka amfani da abin nan, ana jin daɗi, ana maka addu'a.
Ƙwarai da gaske.
To shine mulki, shine demokradiyya.
Na'am. Mm.
Amma in banda wannan babu abin da suka sani, sai dai kawai a ingiza musu kuɗi su tura aljefansu.
To.
Ya kamata a ce gwamnoninmu sun fara tashi tsaye, suna sanin me ya kamata su yi.
Na'am.
Yawwa.
To mu kalli abin da ya shafi a batun magana cire tallafin man fetur, wanda ake ganin cewar shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana ganin zai dawo da gas ya dawo naira 250, wanda watakila ma 'yan Najeriya su yi bankwana da aiki da abin shafi wato shi wannan man fetur da ya so yake so ya gagari kundila.
Wane irin gas tukunna?
Na'am, gas dai da aka sani, gas dai na a madadin man fetur.
Gas ɗin kala ya kai kusan kala uku.
Na'am.
Akwai APG, akwai AGO, akwai abin nan.
Gas ɗin da za a saka masu abin da ya shafi ababen hawa.
Eh, wannan wanda ake magana wanda bai wuce 120 ba
Mm.
per lita. To in hakan zai yiwu, abin ci gaba ne.
Na'am.
In hakan zai yiwu fa.
Mm.
Amma abu ne mai wuya, mai wuyan sha'ani, saboda sai ka san abin da ya kamata ka yi kafin ka yi. Motocin nan namu ga baki ɗaya, in ka ce za a yi wannan, akwai sai an caccanza musu yansu na'urori da yansu launuka domin su koma suna amfani da wannan.
Mm. Na'am.
Kuma misali a ƙaranci watakila kamar motar ka ko mota na, sai mun kashe musu zuwa 300,000 zuwa 400 kafin a sauya musu su dawo suna amfani da wannan.
To wani sabuwa.
To 400,000 ko 300 da za a zuwa da 50 da za ka ba da a sauya makan, wa zai baka? Gwamnatin ne za ta baka ta yi, ko kuma za ta buɗe wajen kamfani ne da za a ce kawai ka zo da motar ka za a maka sauyi?
Na'am.
Ka gani? Ya kamata a ce ta in haka ne to ka gani.
Mm. Mm.
So wani ko ka dawo da shi haka, wani bai da kuɗin da zai iya zuwa ya je wannan sauyin a wannan lokacin.
Mu kalli halin da ƙasa ta tsinci kanta a ciki, wasu suna ta mutuwa akan abin shafi yunwa da kuma hali na rashi da dai makamantansu. Mun ga wata mata da ta jiƙa wato ruwan gishiri ta ba 'ya'yanta suka ci, ya samu sanadiyar haka. Mun ga wata da ta rasu, wani bawan Allah ya tashi a makabarta, babanta ne ke cewa abin da ya kashe ta yau sun yi kwana 40 ba su ci abinci ba, wanda suna ganin cewa a cikin kwana 40 din sau ɗaya kawai suke iya cin abinci, wanda tana ganin kawai hakan shine ta fara ci gaba da yin azumi, ba abin da ta yi sahur da shi, ba abin da ta yi buɗe baki da shi. Wannan shine dalilin da ya ja mata ta samu ulcer har dai abin da ya mata da sanadin wato mutuwa. Idan ka kalli halin da ƙasa yake ciki da kuma irin matsin tattalin arziki ta ko ta ina, kowa yana cikin wani hali na rashi daidai makamantansu, menene za ka iya ci a kai?
Babu abin da za mu iya cewa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm.
Fitina Tana kwance ake ta da ita.
Na'am.
Ba ma fata kuma ba abin da muka so ba. Kuma wannan abu Allah ya jarabce mu da shi. Sai dai mu roƙi Allah, Allah kawo mana sauƙinsa na farko tukuna.
Na'am.
A wannan lokacin da ake cikin wannan tsananin yunwa da talauci, wato ya tuna min da lokacin da hawan Buhari na farko a lokacin soja, da kusan aka tsinci rayuwa a irin wannan ƙangi, wanda har ya kai ga General Badamasi Babangida ya kai ga mai juyin mulki.
Na'am.
Duk abin da ya kawo irin wayannan abubuwan kenan, rashin focusing akan abin da ya kamata a yi, karkata alƙiblaka akan abin da ya cancanta ka yi na kyautatawa ƙasarka. Wato daga zuwan Asiwaju kan kujera zuwa daga cire tallafin mai zuwa wannan lokacin shine ya kawo wa mutane cikin wannan fitinan na hauhawan abun abinci da kuma tashin dala da waɗansu abubuwa. So nakan faɗa ba jiya ba, ba yau ba, bai yiwuwa ka cire tallafin mai bayan al'ummanka kashi 99 sun dogara da wannan tallafin ne. An dogara da wannan tallafin ne. Ka ce za a sha wuya, za a yi wannan kafin a yi gyara. Eh, an san in za a yi gyara sai an sha wuya, amma fa akwai hanyoyin da ake bi da wuyan ba za ta kai wannan wuyan ba.
Na'am.
Ana bin abin daki da daki ne. Ba ka cire kuɗin mai ba ka sassauta waɗansu al'amura ba.
Na'am.
Na gaya maka lokacin da Buhari ya rufe bodojin Najeriya, na ce maka akwai kuskure babba. Kafin ka rufe boda ka ce ba za a shigo da kayan abinci ba, metric tons nawa ka shigo da shi na abinci ka ajiye ka tanazar kafin ka ba da wa mutane su su je su yi noman? In tsananin rashin ya zo, sai ka fasa rumbunanka na hatsi, sai ka fito da hatsi kana gwamnati, sai ka yi subsidizing ɗinsa, sai ka raba, ka ce a sayar a wannan farashi a kan kaza. Ba a ce wai ka saida ba, ba a ce ka ba da kyauta ba, saboda in ka ba da kyautan shi yasa abincin bai isa hannun waɗanda ya kamata ba. Sai ka nemi waɗansu 'yan kasuwa da aka san su a kowace jiha, wanda an san su fitattu ne, sai ka ba su kowane jiha, ga abu kaza na baka metric tons kaza, ga farashinsa a rubuce jikin buhu, gashi ka buga a gidan jarida, gidan rediyo, an faɗa da Hausa, an faɗa da Inyamuranci, an faɗa da kowane yare. Abinci kaza ba a sai da shi, kada ka saye shi sama da kaza.
Na'am.
Ka gama. Ana nan kana ciyarwa da wannan, ana nan ana noman wani. Kafin wannan ya ƙare, nomanka da kai ta nuna, ta shigo kasuwa. Nan ma ka ba su price control, kada farashi ya wuce kaza, tunda kai ka ba su kuɗin noman nan.
Ƙwarai.
Ka ba su kuɗin noma, ka ce wa mutum ya zo ya fito ya sai da kayan sa yadda ya ga dama. Me amfanin ba da kuɗin?
Na'am.
So kaga irin waɗannan policies ɗin da ba su da shi, ba su da masaniya akan sanin yadda za su fitar da mutane daga cikin alƙiblan, shi yasa suke jefa mutane cikin wannan tashin hankali.
Na'am.
Ka duba illan cire subsidy. Akwai wannan ƙasar a Rwanda ne ko ina ne, sun cire subsidin su, da suka ga fitinan yayi yawa, daga baya suka dole suka dawo da shi.
Ƙwarai da gaske.
Masu tunani da hankali da kwakwalwarsu kenan. Masu yi domin talakokinsu kenan, al'ummarsu, ba masu yi domin kansu da aljefansu ba.
Na'am.
Kun ce subsidy ana cire, ana wayansu kalilan ne suke cin subsidy. Su waye? A gurfanar mana da su mu gansu. Har yanzu babu su. Na faɗa, na sake na faɗa, yan NNPC su ne subsidy. Yanzu biliyan nan suka je, dala biliyan nan suka aro daga Morocco ko Egypt ne. Na menene? Saboda an toshe musu subsidy, bari su ba su yi creating din wata hanya da za su sake zuwa su je su a
Su mai da wannan gurbin.
Rashin tunani ne. NNPC na ya kamata a ce an yi dissolving ɗinsu gaba da an canza musu suna ma, an mai da su wani suna.
Na'am. To wannan haka yake, honorable, muna godiya sosai. Ina ganin za mu dan je hutun rabi lokaci wanda zai ba mu dama mu dan numfasa, alabashi don muka dawo kuma shirin sai daura. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai je da shirin take muke tattauna tare da honorable wato Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin dan siyasa ne mai fashin baki akan al'amuran siyasa. A yanzu kan za mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai dan kan sai mu ce a dakace mu.
Abin nan.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasa da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuwa shirin zai daura gami da baku dama domin shigowa cikin shirin ku, wato bayyana ku ra'ayi. A honorable, barkanmu da dawowa.
Yau barka.
Mu kalli a wato ma'aikatar sufuri, wanda tsohon sanata mai wakiltar Gombe ta Kudu, Sanata Sa'idu Alkali, wanda yake shugabancin wannan wato ma'aikata, wanda a da ba shine je na yake wannan ma'aikatar ba, yana ministan cikin gida ne, amma dai aka sa a cikin canje-canje da aka yi ne aka mai da shi wato a ma'aikatar nan, ya zama minista na wato sufuri na ƙasa. Menene za ka iya cewa dangane da hoɓɓasawa ko kuma tsammani irin abubuwa da zai iya kawowa?
To ai ma'aikatar sufurin an kashe ta ai.
To.
Ta mutu.
Me yasa?
Ba maritime, babu abin nan NIMASA, babu wannan, babu, duk an ciccire su.
Duk an Ciccire su.
An mai da su wanda abin nan wai blue sea economic ne ko menene. An mai da su wani wajen. So virtually kusan ina gani a transport din kawai, ina gani railway ne kawai ya rage a wanda shi.
Sai motoci na sufuri.
To, To motoci kam ina
Ta ana cewa za a siyo motoci bas bas domin ganin an rage.
To ya dawo conductor kenan. Direba ya dawo kenan ko conductor?
A ai amma da akalla watakila za a iya abubuwa da yawa sai ka ga ya kawo fasali da kuma canje-canje, wanda duk da ma 'yan ta'adda kwanakin bayan nan bai fi satin da ya wuce sun ba da an samu ita 'yan sanda ta farin kaya sun fitar da sanarwar cewa akwai yiwuwar a kai hari.
A kai hari.
Na'am.
To wannan dai ministirin mataccen ministry ne yanzu.
To.
Bai da tasiri, bai da amfani, da ma canza mai suna aka yi aka mai da shi wani abu. Amma ka cire aviation, ka cire NIMASA, ka cire NPA, ka cire wannan, to me ya rage? Daman nan ne inda harkokin suke. So
Na'am. To wannan haka yake. Masu kallon mu, ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shiga cikin shirin kai tsaye da yin ba da taku gudumawar ta fuskacin abin da muka tattauna tare da kuma naku gudumawa, watakila tambaye ko kuma ƙarin haske dangane da abin da wato muka tattauna. A honorable, mu kalli abin da ya shafi tsari na batun waɗannan kuɗaɗe da kai magana cewar za a ba da kowa. Misali, ya kamata a ce an ɗauki kuɗin nan an sanya su ne a wani ɓangare, maimakon a ce yau an ɗauki kuɗin nan an ba wa gwamna a ce gashi nan. Tambayan da wasu 'yan Najeriya suke ta yi, kayi maganan ƙananan hukumomi guda 11, akwai kuma jiha mai ƙananan hukumomi guda 44, ita kuma ya za ta yi da wannan kuɗi?
To, shi yasa na ce maka ai gwanda a ba da kawai a ce an ware wani waje guda ne kawai za a yi wani project.
Ya fi da a ce wai an baka karɓa. Yanzu ka baka Kano, Kano mai za ta yi da shi? A local government ɗaya kuɗin nan ba an cinye su ba, a san ma an ci kuɗin ba. To me amfanin wannan? Amma in ka gina wani abu da ake amfana da shi, da ake mutane za su zo su yi aiki su amfana da shi, abun nan da aka yi ko aka noma ko kuma aka sarrafa zai koma ya zama wani abun ci gaba, za a ji daɗi.
Na'am, to ga kiranmu na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To wa alaikum salam, Malam Usman, barka da shigowa.
Fata barka da rana, Usman yana kira daga Kano.
To alhajin Allah, barka da shigowa, ina gudumawarka?
To gudunmawa da nake so in ba babban bako ita ce kamar yadda ka faɗa ko kuma kake gaya masa wace irin gudunmawa zai kawo a wannan ma'aikata ta sufuri. Ya ce wajen alalace iki. To ainihin abin da nake tunani, babban bako, a duk lokacin da aka ɗauki waje aka baka, ai ana tunanin kai tunanin yadda za ka raya shi ne kwarewa irin ta aiki. A baka waje lalatacce kamar da shi mai rai. Amma ai ba ta yiwuwa kai kullum ka rinka tunanin a ɗauki waje rayayye a baka. Idan an baka, ai ci gaban da za ka kawo, jama'a hankalinsu ba zai kai kan wajen ba. Amma a yanzu wace irin gudunmawa zai bayar wacce za ta bayyana jama'a karara su ga ci gaba ne? Shine a baka mataccen waje.
Alhaji Usman, abin da bako yake nufi, akwai wasu wuraren da ake ganin zai raya wannan ma'aikatar, duk babu shi, an cire su a wannan ma'aikatar.
Shi kuma zai ƙoƙari i jawo wasu wuraren da za ta wuce raya. Ai shine shugabanci. Ai shine shugabanci. Duk lokacin da aka baka waje, an janye can, an janye can, an janye can, to kai kuma sai ka zo ka kirkiri wasu wuraren ko kuma wasu abubuwan da za su maye gurbin wancan. Saboda haka ga jama'a za su ga tasirin ka a wurin. Kuma kullum ni abin da nake sake kira, kamar ga fahimta ta, mu jama'a muna tunanin idan ka zo ka samu wuri wadda yake da abubuwa da yawa, hangen samu kake wa wurin kuma domin wajen ina raye. Ane maka hangen samu ne idan waje rayayye ne. Amma yanzu idan aka baka mataccen waje, jama'a suna tausaya maka domin wai babu komai a wurin. Wannan ba ci gaba ba ne, magana ta gaskiya. Me zai kawo na ci gaba? Ka kawo misali Abu Fata kake cewa akwai motoci, akwai jiragen kasa. To yanzu yi ƙoƙari in samar da motocin da za su zama misali kamar daga Abuja za ka samu kowace irin mota ta gwamnati wacce za ta kai ka duk wata jiha a Najeriya. In ya kirkiri wannan, ya kawo ci gaba. So don nake babban bakon fatan Allah ya tashe mu lafiya, Allah kuma ya mai da shi gida lafiya, Allah ya kawo ci gaba a Najeriya, Allah kuma ya kawo ɗaukaka ta ƙasa da arzikinta. Na gode, a tashi lafiya.
To muna godiya Alhaji Usman daga wato a Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Ko da mai ka zo an fika, amma Gomba sun fi ku da wato rijiyar mai. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar ma yake nan da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. Ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye domin bayyana naku gudunmawa dangane da wato abubuwan da muka tattauna. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To gashi mun rasa wannan kira. Ban san ko akwai abin da za ka faɗa dangane da kiran da shi Alhaji Usman yayi daga Kano.
Abin da ya faɗa ba wai ya ce mai babu nan ba, amma ka sani cewa minista portfolio ne da aka baka. Kana da iyaka, limit ɗin abin da za ka yi iya ƙarƙashin ma'aikatar ka za ka yi. Ba ka fita daga ma'aikatar ka ɗauko wani abin nan ba, kamar chairman na local government ba ne ba, ko kansila ko kuma gwamna ko wani abin nan ba da kake da abubuwa da dama da za ka iya tunani ka janyo wannan, ka haɗo wannan, ka haɗa wannan, ka haɗa wannan. Minista kana ƙarƙashin ma'aikata da ta aka baka ne, baka fita daga wajen ka yi wani waje. So yanzu an ce a kawo motoci da kowace za su yi transporting daga Abuja zuwa ko ina ko kuma faɗin Najeriya. Shi yasa na ce maka an mai da shi conductor ne ko an mai da shi direba ne.
Shi minista.
Eh.
To.
Ko kuma menene sunan wayannan mutanen, yan Karota ne ko yan
Na'am, assalamu alaikum salam, barka dai, da muke tare?
Abdul Fatah tare da babban bako, na muku barka da rana.
To barkan ka dai.
To a duk da na zo dai a latti a maganar minista dai da nake ji, ina son dan ce wani maka maganar minista Abuja. To ka san shi da wanga abun bai zama abin burgewa ga 'yan uwan shi ba, saboda wanda har yake iya kirari da zai ci a mutuncin mutane, wa ana kwatanta sai mara mutunci ya kamata a ba ministan Abuja, har wuce yana ɗaga kai yana ɗaga gaban da cewa zai ci mutuncin jama'a. Ai wannan tsarin bai yi ba.
Sannan ya duba na gaba gare shi a yasu da kare, ya duba wanda ya minista Abuja, mu ɗauka El Rufa'i ya yi aiki. Yau mene ne makoma El Rufa'i? Ya je ya gwamna ya dawo, yana so ya minista, ya gagare shi saboda harka ta rashin arziki da ya sa a ciki. To alhamdulillah, Umar Abdul Fatah, mu damuwar mu a Najeriya yanzu kamar ma ba ita bace damuwar mu, abinda a damuwar mu duk bai tashi hankali ba. Magana na gaskiya, Abdul Fatah, gwamnonin da namu akwai wani setup da suke da amfani da shi wanda ba mu sani ba. Ko wani makareci zai buɗe baki ya ce wai yana so wai a yi noma a yi kaza a ƙarya. Yanzu Abdul Fatah, wallahi ina tabbata maka yanzu ga maganar da nake da kai, an kama mutum ya yi a gona. Shin wace ƙarya za su gaya mana? Shin ta yaya suke cewa suna son tallafa mana a aikin gona? Mun ne ba su ma tallafa mana ba. Mun a bari mutum abin mu a ce ya gagara saboda Allah, sai mutum ya zo ya hawo media yana ƙarya wai ya taimaka ya yi kaza wata jiha ya kamata. Ya kamata su tsoron Allah su taimaka mana mu cire kayan gonar mu. Ina muku fata da kai, Ubangiji Allah ta tafi lafiya.
To muna godiya, Bakar Dan Hausa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ran kira Alfata, ya aiki?
Dawa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Kota Ahmad da Gudu.
To Coach Ahmad, mutanen Plateau, ina gudumawarka?
Gaskiya dama tun rana nake so na kira ku, Allah bai sa na kira ku ba.
Yau gashi.
Amma yau gashi kuma na same ku. Magana dama akan ministoci da kuma wannan kuɗi da aka bayar na tallafi ɗin nan.
To me ya gudumawarka?
Ni abin da ya bani mamaki, mu mutanen Jos kawai kuma mutanen kama gaba ɗaya. To amma ya za a yi gaba ɗaya kowane cira cira ba su biliyan 5, biliyan 5, to nawa nawa za a samu? To kuma maganar ministoci, gaskiya wasu ministocin ba su tantance da gurin da aka ba su ba. Yanzu kamar na tsaro ɗin nan, Badaru, kaga ai dan kasuwa ne. Ya tana kan harkar tsaro. Akwai wasu ministoci da yawa da aka ba su wasu ofisoshi wanda bai dace da su ba. Yanzu da aka mani gwamnan Mulalon, daman yana taimakawa ma'aikata, wannan gurin da aka ba shi ya yi kyau. Amma akwai wasu kamar shi Wike da ma da aka ba ta nan ma bai cancanta ba gaskiya. To amma mu wannan ba ta yi mana mata da har yanzu mana mata zaton kuma mana mata fatan alkhairi, ko kuma Allah ya saka muku da kai kulawa da mutane kai. Na gode.
To muna godiya, Coach Ahmad daga Plateau.
Wajen za a yi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji Fata Hassan, barka da ƙoƙari.
To barkanka dai.
Yawwa, to zan taɓi maganar tallafin kuɗin nan tun da na ji kun taɓo ta. To, da farko dai ni na yawan faɗa shugaban Najeriya da wai ya tashi zai tallafa wa talakawa ne, da maganan wai zai ba kowace jiha biliyan 5 zai yi ba. Kaga dai a minti ɗaya ta ya cire mana tallafin mai, kuma wannan maganar ta zauna.
Na'am.
Ba wanda kuma yi zai tada ta.
Lalle dai kam.
To mun lissafa misali a jiha ta Katsina da muka lissafa biliyan 5, akalla muna da population na mutum kamar miliyan 10 haka a Katsina. Abinda muka ga kowa zai samu bai wuce ₦500 ba. Za kenan kuɗin taliya guda ɗaya kaɗai a yanzu.
Subhanallah.
To kaga wannan ya magana tallafin, wai in ma za a yi adalci kenan a raba kuɗin kowa ya samu, ballantana ko kusan hakan ba zai yiwu ba.
Daman taliyan aka ba ku aka kuka zaɓa ai. An sake mayar muku da taliya da ɗaya ne.
To babban bako, mu ba mu zaɓe shi ba dama, kuma ba mu ma yi addu'a ya kai ba, Allah ne dai kawai ya kaddara zai kai.
Haka ne kam, na sani.
Yau wato kuma za mu ci gaba da addu'a, idan ba alheri bane Allah musanya wanda abin da ya fi alheri. Addu'a da muke yi kenan.
To muna godiya, Kamis Adam daga jihar Lagos.
To shi kenan, na gode wa da.
To muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah. To masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan da yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye don bayyana naku gudumawa da kuma naku ra'ayin a dangane da abin da muka tattauna. To a ranka dai da ka dai ji wasu daga cikin kiraye-kiraye da aka suka fara bayyana ra'ayoyinsu dangane da waɗannan kuɗaɗe da kuma wasu ministocin da ake ganin cewa aka kai su wasu ma'aikatu wanda ake ganin cewa ba su cancanci wannan wato ma'aikatar ba, kamar yadda ka faɗa ne a farko. A kafin mu wannan, ga wani kiran kuma. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
A kafin mu wannan, ga wani.
To a mun rasa shi ma wannan kira ɗin. Me za ka iya cewa?
To ai maganar da babu wanda ya san abin da ya kamata, babu wanda zai ba da goyon baya akan wayannan kuɗaɗen da za a ce za a raba.
Wanda aka raba biliyoyi ma da suka wuce waɗannan ba a amfana da su ba, ballantana wannan biliyan 5 kowace jiha. Eh, akwai son kai, akwai rashin hankali a cikin al'amarin.
Na'am. Na bari mu je mu kira na gaba sai mu haɗa mu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana magana da tsoho ne daga tsoho ne da Kwantagora.
To mutanen Kwantagora a jihar Neja, ina gudumawar ka?
Gudunmawa na akan maganan da ya na Atiku, tsakanin Atiku da Kwankwaso da Peter.
Na'am.
To wannan gaskiya mutum da farko matan shugaban kasa ma da suka ta sauka, Aisha Buhari, ta yi magana akan cewa tsakanin Peter da shi Kwankwaso su zo su haɗa kai saboda a samu a ceto ƙasar da namu, amma sun ƙi yadda. To yanzu da kuma zai kama su su zo wai magana wai a zo haɗa kai. Wannan kawai saboda da dora ne san kila an amfani da su ne akan wani biyan buƙatar su. To shi Kwankwaso satin ba zai iya kawo Najeriya ba, Peter san ba zai iya kawo Najeriya ba, kamar da shi ya faɗi. Wannan maganar gaskiya kenan. Sai magana akan maganar tallafi. Maganar tallafi, kamar yadda ya bayani ba ko ya bayani shi da ya ce a sai abinci a kawo a sa kuɗin shi a kan buhu da waye. Mun ga wannan lokacin corona an yi wannan abu, amma ba abin da ya amfana mana, saboda mu mun gani su wanda aka ba jagoranci rabon abin nan, sai su ɗauko mutanen su ba su wannan kayayyakin, sai a zo a canza buhu a wannan buhuwan, sai a zo a canza shi akan wannan, sai a zo ana saiwa kuma. To kaga me aka yi? Duk ne da ka kullo mata Najeriya wata azalumai ne. Allah ya ba mu mu da roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana sauƙi cikin wannan lamari.
To muna godiya.
Da fatan za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa. Na assalamu alaikum. To a wasu kallo shirin siyasar mu a kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, wanda a lokaci ya fara hararo wanda yake ganin cewa za mu ɗauki kira guda biyu zuwa uku domin bawa shi bakon mu dama domin yin wato a taliki akan waɗannan kiraye-kiraye da suka shigo. Ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗinku, kuna ya shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawa. To ranka daɗe, ka dai ji kiraye-kiraye, me za ka iya cewa?
To wannan kamar
Har yanzu dai ga wani bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Aisha ne, ya kuke, ya aiki?
Lafiya kalau, Malama Aisha daga ina? To lalle fa ga Malama Aisha kiranta ya haɗu da tangarɗa.
Game da wannan da ya faɗa, ya ce sun ga yanayin abin lokacin corona. Wato ba yadda nake magana ba yadda nake nufi ba kenan. Ka san komai yana da tsari.
Na'am. Bari mu ɗauki wannan sai mu haɗa.
Ok.
Na'am, bismillah, ci gaba.
Ok, ka san komai yana da tsari. In aka ce gwamnati ta fitar da wannan, ta ba da shi a yi subsidizing ɗin shi a price control, na ce kuma kowace jiha a nemi manyan 'yan kasuwa ba su.
Na'am. Ci gaba.
A nemi manyan 'yan kasuwa a ba su, a buga sunayensu, a gaya wa duniya cewa su wa'annan aka bawa alhakin sai da wannan abu. Abin da nake nufi kenan.
Na'am.
An san cewa an ba na ba yau Abdul Fattah a jihar Gombe ka sayar da metric tons 100 na hatsi a farashi kaza kaza. Na buga, na wallafa, na nuna duniya kai aka ba. Kuma akwai waɗanda suke checkmating ɗinka wanda kai baka ma sani ba. In ana son adalcin kenan.
Na'am.
Akwai waɗanda suke checkmating ɗinka daga ɗiban kayan zuwa inda za a kai ajiye maka su, daga nan har waɗan lokacin da za ka sai da kayan nan ana gani. Mutane ai an haɗa ka faɗa da mutane ne, an nuna, an gaya wa duniya cewa gashi an baka amanan ne ka saukar. Daga nan in ka gagara, to mutane za su ɗauki hukuncin da kansu a kanka kafin ma gwamnati ta zo kanka.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ka duba abin da ya faru a Adamawa mana. An je an fasa store an kwashe. Ba wai an ce na gwamnati ba ne ba, ba an ce na hatta da na yan kasuwa an fasa an kwashe.
An haɗa su, ƙwarai da gaske.
Me amfanin wannan?
Na'am.
Amma in da a ce an baka ne, gwamnati ta baka, aka je kuma aka tadda baka yi yadda ya kamata ba, aka fasa aka kwashe, Laifin akan kai, kuma sai ka biya kuɗin da aka ce a ka sai daɗin. Dole gwamnati ta zo da gwamnati ta riga ta baka, kuma dole ka biya.
Ƙwarai da gaske.
So inda ana hakan da komai ya tafi daidai.
To amma kuma ya kamata gwamnoni su yi da waɗannan kuɗaɗe din? Kana ganin cewar su saka su a ɓangaren kiwon lafiya ko kuma wani ɓangaren ci gaban?
Abin da na gaya maka, wannan an ba su token ne nan su saka a aljefansu, ba za su raba ba.
To. Su gwamnonin?
An ba su san state allocation ma da ake ba suna yi amfani da shi ne, security vote suna amfani da shi ne, ballantana a ce wannan an ba da an ce abin nan ba yi shiririta ne kawai. Tsofaffin su kayan da take ajiye na tun corona da suka mummutu, shi za a fasa a ɗauko a ci gaba da raba wa mutane, yana tsutsa kana ganin sa.
Subhanallah. Na salamu alaikum. Salamu alaikum. To gashi mun rasa wannan kira din. Na to a honorable, a tunda kana ganin cewar ma'aikata su waye kamata su sanya ido domin jihohin nan su tabbatar da a tabbatar cewar an raba waɗannan kuɗaɗe kowa ya shiga hannunsa?
Kuɗin nan mutanen Najeriya mutanen Najeriya, abin da nake so da su talakoki, ku cire tunanin kuma akan wannan tallafi.
Ko a fidda rai daga cikin Kar su kwallafa rai akai.
Kada ma su saka ransu, saboda mutum nawa ne za su amfani da kuɗin nan? Ka kwallafa rai, kuɗin ma bai zo gare ka ba, to me amfani shi?
Ga wata jihar kuma an buga lissafi naira 500 biyar ko
500, to don an kwankwasa maka gida an baka 500, me za ta baka?
Na'am.
Ba ta da amfani. 500 a shekara 4 a ba amfani.
Na'am.
Saboda haka su cire wannan abin.
To da kai ke kira na ƙarshe a cikin shirin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum rahmatullah. To ga wannan kiran shi ma ya yanke. To ai ina ganin a honorable, ka bawa su al'umman ƙasa shawari dangane da kake ganin yadda za a iya wato shawo kan lamarin ƙasar nan da kowa sai an haɗa hannu tare domin ganin cewa an gudu tare a tsira tare.
Farko mu wanke zukatunmu, mu dogara ga Allah.
Na'am.
Mu san Allah ne ke yi, Allah ne zai yi mana, ba shugabanninmu ba. Mu ci gaba da addu'o'i yadda malamanmu suka faɗa, mu ci gaba da addu'o'i yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, mu koma ga Allah, sauƙi zai zo mana.
Na'am.
Batun wani shugaba ya ce muku ga yadda zai ba ku tallafi, zai tura muku kaza kaza, duk ba shi ne ba.
Na'am.
Mu yi addu'a Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya tukunna, mu samu yadda za mu fita mu je mu yi noma, mu samu yadda za mu fita mu je mu nemi abinci ba tare da wani hayaniya ba, ba tare da kana tsoron za a ɗauke ka ba. Shine farkon abin da ya kamata mu yi.
Na'am.
In Allah ya ba mu wannan daman, so za mu iya riƙe kanmu da kanmu, za mu iya yin komai.
Na'am.
Akwai wani abokina da muke magana da shi, ya ce abin nan sun je abin nan ba Cross River ba, Delta.
Na'am.
Lokacin tsohon gwamnan nan sun je sun tadda yadda suke noma, yadda suke noma, har deputy governor na gaya musu cewa by 2024 ba sa buƙatan arewa kuma a harkan kawo musu kayan abinci.
Na'am.
Sun ware sama da hekta 100 noman tumatir, tattasai, attaruhu, albasa, kawai vegetables suke noma. Dama ba shine muke kai musu ba.
Abin da suke da buƙata.
Hatta da albasa nan suna noma shi, kuma sun yi shi ne a cikin noma na zamani wanda ake yin shi a lulluɓe, wanda ke amfani da
Hasken rana.
hasken rana
Na'am.
suke yin sa, ba a wahale ba, a natse, a tsanake, a tsaftace.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To ka gaya min, in har su za su yi basiran yin wannan, mu kuma da daman ƙasanmu ta noman ne, an san mu da wannan, me yasa ba za a yi modernizing ɗin shi ba, a ci gaba da yin sa ba?
Na'am. Na'am.
Shi yasa na ce maka gwamnoninmu kawai Allah ya yi su ne kawai ga sunan kamar tunkuza ajiye.
Na'am, to a
In banda kansu babu abin da suka sani yawancinsu. Ɗaiɗaiku ne Allah ya ba su basiran yadda za su yi modernizing ɗin jihar su, su tabbatar da jihar su ta amfana da gare su.
Na'am, to honorable, zamu da sa'aya a nan gun alabashi idan muka samu wani lokaci din ma daura daga inda muka tsaya. Masu kallon mu duka duka anan zamu da tabarman shirin a wannan makon, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fatah Hassan da na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Honorable Aminu Muhammad Makko, nake muku fatan mu tara da ku a wani lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Alaikum salam.